أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اتبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Am jama'a, a yau muna ɗauke muku da bayani a game da fassarar mafarkin ciki. Amma jama'a, kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku share, ku like, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin in mun sa sabon bidiyo ku samu bayani. Shi mafarkin ciki, wajen shi da cikinsa yana nuni akan dukiyan mutum da 'ya'yayensa ko kuma makusantansa daga cikin jama'unsa, ko kuma wata taska nashi. Idan ya kasance cikin ƙarami ne, to wannan yana nuni akan ƙarancin wa'innan abubuwa da aka lissafa. Idan kuma sai mafarkin cikin babba ne, to wannan yana nuni akan yawaituwan wa'innan abubuwa da na lissafa. Sannan idan mutum ya mafarki sai ya ga cikinsa ɗan ƙararrami amma ba tare da yana jin yunwa ba, to wannan malamai suna sun mashi tawili da yana nuni akan ƙarancin dukiya. Idan kuma sai ya gan shi cikin ɗan ƙarami amma gashi yana jin yunwa, to wannan yana nuni akan mai wannan mafarki zai kasance mai tsananin kwaɗayi, sannan zai samu dukiya gwargwadon yunwan nan da ya ji yana ji. Wasu malaman kuma suka ce girman ciki yana nuni akan cin riba. Sannan mutumin da ya mafarki cewa gashi yana tafiya da akan cikinsa kamar yana jan ciki, wannan yana nuni akan mutum ne shi mai dogaro da kuɗi. Sannan mutumin da ya mafarki cewa cikinsa ya dawo ɗan ƙararrami, to wannan yana nuni akan zai kasance mai yawan ɗawainiya. Sannan mafarkin ƙoshi na cin abinci, mutum sai ya ga ya ci ya ƙoshi, wannan malamai suna mishi tawili da ƙosawa daga kuɗi, ƙosawa da kuɗi. Sannan mafarkin jin ƙishi shi kuma yana nuni akan mummunan hali a addinin mutum. Sannan mutumin da ya mafarkin shi kuma ƙoshi amma na ruwa, ko mutum ya sha nono ko wani abu na ruwa dai ya ƙoshi, shi kuma yana nuni akan gyara ne a addinin mutum. Sannan mafarkin zuciya yana nuni akan sadaukantakan mutum da ɗaukakansa da ƙarfin ransa da baiwansa da natsuwansa da kaushinsa da gyaransa da ɓannansa. Ita zuciya duk tana nuni akan wannan abubuwa, domin ita zuciya ta mallaki jiki gabaki ɗaya, ita ce mai tsayawa da kyautata al'amura. Sannan mutumin da ya mafarkin ya fito da zuciyarsa daga cikin cikinsa, wannan yana nuni akan kyawun addininsa ne da tsarki. Wasu malaman suka ce kuma ita zuciya tana nuni akan matan mai wannan mafarkin, saboda ita ce mai kyautata al'amuran mutum. Idan mutum ya mafarki cewa kamar ga zuciyarsa ta yanke, to idan mai wannan mafarkin ya kasance yana cikin wani illa, to zai kuɓuta.
Ko kuma yana cikin wani raɗaɗi ne, to Allah zai warkar da shi. In yana cikin wani baƙin ciki ne, Allah zai yaye mishi wannan baƙin ciki. Domin antan zuciya kuma waje ne na baƙin ciki da farin ciki. Malamai suka ce mafarkin antan zuciya tana nuni akan ƴaƴaye da rayuwa. Sannan fito da antan zuciya daga ciki zuwa waje yana nuni akan wata dukiya da aka binne. Sannan idan mutum ya yi mafarki gashi yana cin antan zuciyar mutum, to wannan yana nuni akan zai samu wata dukiya da aka binne, zai ci wannan dukiya. Idan kuma ya kasance antan zuciyan suna da yawa, ga su dafaffu an dafa su ko kuma an soya su, ko kuma a'a gashi yana cin su ɗanye, to duka wannan yana nuni akan wata taska ce da za a buɗe zai samu wannan taskar. Sannan zuciyan dabbobi ko kuma na wasu abubuwa wanda ba mutane ba yana nuni akan mummunan abu ne. Sannan mutumin da ya mafarki cewa gashi yana cin zuciyan wani mutum da ya sani, to wannan yana nuni akan yana cin dukiyan wannan mutumin. A nan za mu taƙaita muku wannan bayani na fassarar mafarki. Idan kuna da ƙarin bayani sai ku bibiye mu a YouTube channel ɗinmu Ya Musawa TV Gwada. Za mu kasance masu sauraron ku insha.